العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Hiqbatun min Tarikh, kamar da aka saba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau shine darasi na 33, kuma muna daidai gaba mai karantar da mu ma'arikatu Nahrawan. Mun koro karatun hammunka ga hadisi na Ubaidillahi bin Iyad, wanda yake karantar da mu Abdullahi bin Shaddad ya zo wurin Aisha, Aisha tana mai tambaya dangane da abin da ya faru yaƙi wanda Sayyidina Ali ya yi. Ya koro mata bayanan cewa ba Sayyidina Ali ba ne ya hita zuwa ga yaƙin su, su ne sun ka taka doka, sun ka ƙetara sharuɗan da an ka gindaya musu. Ƙarshen al'amarin har take karantar da su, har take karantar da shi wannan Abdullahi bin Shaddadi, bayan ya koro mata bayanai game da darasi na 32 ya gabata. Faqalat lahu Aisha, ko sai Aisha ta ce da shi, ya bana Shaddad, ya kai dan Shaddad, faqad qatalahum, to ai Sayyidina Ali ya yaƙe su. Faqala, sai ya ce mata, wallahi ma ba'atha ilaihim hatta qata'u as-sabila, wallahi bai tayar da mayaka zuwa gare su ba sai da sun kai fashi da makami. Kuma daga cikin sharuɗan da an ka ginda ya musu, an ce kar su yi fashi da makami. Wasafa kuddima'a, kuma sun ka zubar da jini, ma'ana sun ka yaƙi wanda an ka haramta musu yaƙa. Sai da sun kai wannan ne Sayyidina Ali ta zuwa gare su. Wastahallu ahlaz zimmati, kuma sai da sun ka halitta ahlaz zimma, ma'ana hatta kahira amana, sai da sun ka keta mutuncinsu. To wannan lokaci ne Sayyidina Ali ya hita zuwa gare su. Faqalat, sai ta ce mishi, Allah, ma'ana wallahi haka ne. Faqala, sai ta ce mata, Allah wallahi allazi la ilaha illa huwa, ina rantsuwa da Allah da ba an bauta da cancanta sai shi, laqad kana, wallahi haka ne al'amari ya kasance. Qalat, sai Aisha ta ce, to fa ma shay'un balagani an ahli dhimmati yuhaddithunahu, to menene labarin abin da ya zo mini, labarin da ya zo mini na ahli dhimma, kahira amana, abin da ya tahaddathunahu, suke tattaunawa akai, suke labartawa akai dangane Sayyidina Ali. Yaquluna, suna cewa zussadi wa zussadi, ma'ana shi wannan zussadi wanne daga cikin musulmi wanda an ji labarin an kashe shi. To ahli dhimma, kahira amana, suna tattaunawa akai ne. To shine Aisha take tambaya. Kala, sai ce mata, laqad ra'aytuhu, shi wannan da kike cewa, wallahi ni tabbas na gane shi, wa qumtu ma aliyin, kuma na tsayu tare da Sayyidina Ali alaihi, akan wannan bawan Allah, fil qatla, shi na cikin wanda an kashe cikin mayaka. Fada an nasa, lokacin Sayyidina Ali ya ganai, fada an nasa, sai Sayyidina Ali ya kirawo mutane, fa qala, ya ce musu, ata'rifuna hadha, shin kun san wannan bawan Allah da an kashe? Yace mata, fa ma akthara man ja'a yaqulu, wai menene yawan wanda sun ka zo suna cewa qad ra'aituhu, eh wannan bawa Allah mun gan shi. Kashi mutum na cewa qad ra'aitu, wallahi wannan bawa Allah na gane fi masjid bani fulani yusalli, na gane cikin masallacin bani fulani yana sallah. Wa ra'aituhu, wani ma sai gaji to ya ce fi masjid bani fulani yusalli, wani kam na san shi, na gane masallacin bani wani yana sallah. Walam ya'tu fihi bi thabatin ya'rifu abinna ya'rifuhu illa zalika, ba wata shaida wadda an ka zo da ita wanda za ta tabbatar da wani abu face wannan abu. Ma'ana duk wanda sun zo abin nan suke faɗi na cewa sun san shi masallacin wani, ma'ana duk shaida da ake mai shaida yana sallah ne. Shine walam ya'tu fihi bi thabatin, ba a samu wani tabbaci ba, wata shaida kenan ya arifu wadda an santa illa zalika, in banda wannan shaida. Wannan shaida dai an samu gare shi na cewa an san shi mutumin kirki ne. Qalat, sai Aisha ta ce mai, to fa ma qawla aliyin, hina qama alaihi? To menene Sayyidina Ali ya faɗa lokacin da ya tsayo akan wannan bawan Allah? Kama yazamu ahlul Iraq, kamar yadda mutanen Iraq suke faɗa dangane Sayyidina Ali. Eh, dan sun ta magunguna kan Sayyidina Ali lokacin da ya tsayo akan gawo wannan bawan Allah. Qala, sai ya ce mata, sami'tuhu yaqulu, ni abin ne Sayyidina Ali yana faɗa lokacin da ya tsayo akan gawo wannan bawan Allah, ga kawai abin da ya faɗa, ya ce sadaqallahu wa rasuluhu, Allah da manzansa su yi gaskiya, abin da ya faɗi kenan. Qala, tace, hal sami'ta minhu annahu qala ghayra dhalik, shin kaji shi ya faɗi wata magana banci wannan? Qala, ya ce mata, Allahumma la, wallahi bai wannan magana ban ya faɗi wata magana ba. Qala, sai tace, ajal, to haka ne, sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah da manzo su yi gaskiya. Yarhamullahu aliyan, Allah ya ji kan Ali. Ita da kanta ce Allah ya ji kan Ali. Eh, tace innahu kana min kalamihi, wannan daga cikin maganar Sayyidina Ali ne, yana daga cikin al'adarsa, la yara shay'an, ba zai taba ganin wani abu yu'jibu, wanda yake burga shi ba, illa qala, face Sayyidina Ali sai ya ce sadaqallahu wa rasuluhu. Kenan sai ta gano magana da Abdullah bin Shaddad ya koro mata, lalle magana ce ta gaskiya. Sayyidina Ali iya ga abin da ya burga shi baya ƙara akan wannan zance na sadaqallahu wa rasuluhu. Wa yadhhabu ahlul Iraqi, tace amma ga sai mutanen Iraqi sun ka yakadhibuna alai, suna mai ƙarya. Kenan su ita abin da ta ji sabanin abin da wannan bawan Allah ya faɗa mishi, ya faɗa mata. Eh, tace sun ta suna ta mishi ƙarya. Wa abin nan wa yaziduna alai, suna daɗi akai ne fil hadisi, a cikin zance, su ce ya ce kaza, ya ce kaza, kuma alhali ga abin da ya faɗa. Wa kana adadul khawarij, adadin khawarija wanda an kashe, alfa rajulin, mutum 1000 ne, faqatalahum, Sayyidina Ali ya kashe su. Walam yuqtal min jaysh Ali, ba a kashe ba cikin rundunar Sayyidina Ali, illa arba'atun aw sab'atun, face mutum huɗu ko mutum bakwai, fi ba'd ruwaya, cikin sashen ruwayoyi. Wa minna wa kana bainahum, ya kasance tsakanin wanda an kashe kenan, abinna al-muhaddaj, akwai wanda ake kira muhaddaj jussadi, shi wannan bawan Allah kenan, allazi ra'ahu Ali, wanda Sayyidina Ali ya gane, radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam daman kad akhbara, ya ba da labari, annahu, cewa, takhruju, za ta fita, firqatu, wata tawaga, ala hini ikhtilafi bainal muslimin, lokacin sabanin musulmi za a samu wata tawaga za ta hito, taqtuluhum awla ta'ifatayn bil haqqi, wanda za ta kashe ta samu rinjaye shine tawagawar take tahi kusa da gaskiya. Eh, wa zakara fi haditha, annabi ya ambata ma cikin wani hadisi akhar na daban, ya ce anna fihim, cikin su wanda za a kashe, zassadiyu, akwai zas haka na ko zassu dayyiti, wannan bawan Allah kenan, zassu dayya in fasara Ali, shi yasa sai Sayyidina Ali yattahi bahasu, yana bincike, anhu, akan shi, bil qatala, cikin wanda an kashe, tunda annabi ya cikin wanda za a kashe, Sayyidina Ali ya ji annabi cikin wanda za a kashe akwai wannan bawan Allah. Shi yasa bayan an kashe mayaka sai Sayyidina Ali yattahi yana ta bincike ya gano in akwai wannan bawan Allah a cikin su, hatta wajadahu, hatta wajadahu ko hatta fasara Ali, mun karanta, fasara Ali ya bahasu anhu, sai Sayyidina Ali yana bincike akan wannan bawan Allah, bil qatla, cikin wanda an kashe, hatta wajadahu, sai da Sayyidina Ali ya tarar da shi, lalle gashi an kashe shi kuma shi a cikin waccan tawaga. Falamma wajadahu, lokacin da Sayyidina Ali ya tarar da shi, sajada lillahi, sai ya sujada domin Allah, shukran, yana godiya ga Allah. Iz alima, ta yanda ya gano ko ya san da cewa annahu alal haqqi, shi yana akan gaskiya, shi Sayyidina Ali, tunda annabi ya bayyana cikin wanda za a kashe cikin waccan tawaga akwai wanga bawan Allah, to wanda kuma za su kashe su, su ne sun kai zama akan gaskiya, sai Ali ya gano su ne akan gaskiya. Al-mabhath thalith, bincike na uku, maqtal amirul mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, yanda an kashe Sayyidina Ali, kashe shi da an kai shekara ta 40 bayan hijira, shekara abin nan 40 bayan hijira. Hina hada'atil umur, lokacin da al'amura sun kwanta, mana yaƙoƙin da an ka kina, al'amuran yaƙi sun kwanta. Qalilan ba'da ma'arikati Nahrawan, abin nan kaɗan ne, ma'ana ɗan lokaci kaɗan bayan gazawar yaƙin da an kai na Nahrawan. Fataratin, ɗan lokaci kaɗan, yuqaribu, ana kwatanta wannan lokaci, as-sanatayn, kama a ce shekara 2. Intadaba salasatun min al-khawarij, sai an samu mutum uku daga cikin khawarijawa, intadaba mana sun zabura, mana sun fito, fajtama'u, sun ka taru, bi Makka, garin Makka. Wata'a kadu, sun ka kulla alƙawulla na cewa la yaqtulanna Ali bin Abi Talib, za su kashe Sayyidina Ali da Abi Talib, wa Muawiya, kuma za su kashe Muawiya bin Abi Sufyan, Wa Amr bin abin nan bin al-Asi, kuma za su kashe Amr dan Asi. Wannan mutum uku. Mutum uku sun tattauna akan mutum uku za su kashe waɗannan mutum uku. Mun gane. Qalu, ga abin sun ka faɗa, sun ka ce na taqarrabu ila Allah bi qatl haula'i thalasa. Wai za mu samu kusanci ne ga Allah idan mun kashe waɗannan mutane. Wai kashe su da za su yi wannan wai domin samun kusanci da Allah ne. Kaji ha. Wa zalika, wannan liyurihu al'ibada, wai domin bayu su huta minhum aka waɗanga mutane, wai domin su huta da sharrinsu, kama ya zamuna, kamar da suke riyawa. Faqala Abdurrahman bin Muljamin, Abdurrahman bin Muljamin al-Muradiyu sai ya faɗa, ya ce to ana li Ali ibn Abi Talib, ni ku bar ni zan kashe Sayyidina Ali. Wa qala abin nan Barqu at-Taymi ako at-Tamimi, shi ko ya ce ana li Muawiya, ni ko ni zan kashe wa Muawiya. Wa amma Amru bin Bakarin at-Tamimi fa qala, shi ko ya ce ana li Amr bin al-Asi, ni ko ni zan kashe Amr dan Asi. Fattafaqu, sun kai kai dai ala ayyakuna, akai ya kasance zalika lokacin kashe su ba da 17 lailatin min Ramadan, bayan dare na 27 daga Ramadan, ma'ana idan Ramadan an kai dare 27, to wannan lokaci shine lokacin kashe su. Wa kana Amr fi abin nan fi Misra, wannan lokaci Amr ƙasar Misra ne yake nan, Amr bin Asi. Wa Muawiya fi Sham, shi ko Muawiya yana Sham. Wa Ali fil Kufa, shi ko Sayyidina Ali yana Kufa. Wa ta'ana ibn Muljam, abin nan Muljim Aliyan, wannan ibn Muljam sai ya soke Sayyidina Ali, shi a sanadiyar mutuwarsa. Wa huwa kharijun li salati al-fajr, ya hito zuwa ga yin sallar subahi. Bimin abin nan bi khinjarin, ya soke shine da abin nan khinjar. Qad sammahu usbu'an, ya tsima shi, ma'ana ya sanya mai sammu, yana cikin sammu shi wannan abin nan Miljamkin, sai da ya sati guda, sai da ya abin nan ya an sanya mai dahi dafi, an sanya mai dafi cikin abin nan, sai da ya sati guda fa yana tsomi cikin tsime. Kaga kenan maito ya taru kenan, ya sai iya soke shi, ya sai iya soke shi ba zai rayu ba saboda dahin da adda wannan Muljam. Wa qala Ali, lokacin da an soke Sayyidina Ali, sai Sayyidina Ali ya ce lamma tsayina, lokacin da an soke shi ya ce in ana shufitu, in an ka warkar da ni, ma na samu lahiya, fa ana, to ku bar ni, ni a hajijuhu, ni zan husuma da shi, ku bar ni da shi. Wa in ana mitu, in ko nan mutu, sai ce ma ɗiya ne Hassan da Hussein, ya ce faqtu abin nan ko faqtulahu bi, to ta sanadiyya ta ku kashe shi. Amma ya ce yukhatibu al-Hasan wal Husain, yana magana ne da Hassan da Hussein ɗiya ne. Faqala ibn al-mun abin nan Muljim, ibn Muljim da ya ji wannan magana ta Sayyidina Ali na cewa iya samu abin nan lahiya ga yanda za shi da shi, sai ya ce haba, ya ce la wallahi, wallahi ba zai tashi ba. Ya ce fa inni samamtuhu jumu'atin, ni sati guda ni tsimash, ni saya mai samu kusan sati guda. Shine malama ya ce yuridu sab'ata ayyami, yana nuhin sab'ata ayyami, inuka bakwai. Falamma mata Ali radiyallahu anhu, lokacin da Sayyidina Ali ya rasu, ja'u, sai sun ka zo, faqata'u ya abin nan yadiya ibni Muljam, ɗaya ne, sai sun ka sare hannayensa, wancan wanda ya kashe babansu kenan. A wasala ako wasamalu ainai, sun ka tsone idanunsa. Wa huwa thabitun, tare da wannan wa huwa thabitun, yana nan tabbace, lam yajza, bai raki wannan mutum. Shahi na 130 daidai, shahi na 130 daidai. Da an kawo soke shi malam, ko ɗai bai raki ba, di ba an cire hannayensa, an ka tsone idanunsa, ko ɗai bai raki ba. Akwai ƙarfin rai gare ko? Falamma aradu qata'a lisanihi, lokacin da sun kanu haci yanzu su ɗebe halshen shi, su kace mai halshe, to ga abin da ya faɗa, khafa, sai ya tsoro. Ƙalu, sun ce mai al'ana, yanzu kuma kai da an ka sare hannayenka, an ka tsone idanunka, ba ka yi raki ba, sai yanzu, sai yanzu za ka raki. Tashi wurin. Tashi kenan. Subhanallah, nan za mu tashi wajen subhanallah kenan. Ka gane, mala ya ce sun ka ce mai kai da an ka soke idanunka, an ka cire hannayenka, ba kai raki ba sai yanzu nan. Kala wasu ya ce inni akhsha, abin da sani raki, inni akhsha, ina jin tsoron an aisha, in rayu, fataratan, tsawon lokaci, kai ko da lokaci kaɗan ne, la azkurullaha fiha, ba ambaci Allah ba. Shi wannan mutum ya ce abin da yasa kun cire hannayena bai raki ba, kun tsone idanuna bai raki ba, sai da kun ka zo ga halshe na lokacin da zai ni raki, saboda ina bakin ciki, ina jin tsoron in ɗibi lokaci ba ambaci Ubangiji ba. To shine malai ya ce subhanallah, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Hadha huwa dalalul mubin, wannan bata ce mabayyaniya, bata ce bayyane. Wal iyad billah, malai ya ce Allah ya tsare mu. Yace yastabihu dama waliyin min awliya'illahi, yanzu shi wannan mutum ya halitta jinin waliyi daga cikin waliyan Allah, shine Sayyidina Ali. Ya halatta jinin Sayyidina Ali, wai halal ne a kashe Sayyidina Ali. Summa yakhsha, amma wasan nan gashi yana jin tsoron an tamurra alaihi lahzatan, wai dan lokaci kaɗai ya shuɗe mai, la yazkurullaha fiha, bai ambaci Allah ba ciki. Da Allah ka san dai wannan akwai bata ko? Eh. Mala ya ce wa kharaja Barqu li Muawiya. To shi wancan ya ƙara misan kitai. Yanzu mutum nabi shine Barq, shi ko ya hita zuwa ya kashe Muawiya fi salatul fajr, sallar subahin shi ma. Fa darabahu, ya zo ko ya bugi Muawiya, walakin sai dai asabahu, duka ta same shi ne, amma walam yaqtulhu, bai kashe shi ba. Wa ulija, sai an kai mai magani, ma'ana an kai jiya ta samu dama. Walakin sai dai wannan bugun da an kai mai, zikira, an ambata cewa annaha kanat sababan, wannan bugu ya kasance shine sanadiyya fi qata'i naslihi, shine sanadiyya yanke samun zurriyar shi, mana shine sanadiyyar rashin aihuwarsa. Kenan duka ta kai mai inda babu zancen aihuwa kuma, kenan an taɓi wurin da mutum ba zai zan namiji ba ma balle samu ƙaruwa. Kenan bugu yayi aibi. Mala ya ce wallazi arada Amr bin Asi, to shi ko na uku wanda ya nufaci ya zo ya kashe Amr dan Asi, kharaja ila salati. Kaga duk sallar subhanahu da ake abin nan kinsu ake kai musu hari, kamar da ake an kai malamin mu Ja'far Mahmud Adam, Allah shi mai rahama, Allah sa ya shahada. To haka shi ma ya hita sallar subahin zuwa ga Amr dan Asi. Wa kana Amrun, to shi ko an kai daidai wannan lokaci shi Amr bin Asi qad usiba bi ishalin, gudanawa ta same shi ne, ishal, gudanawa ta same shi. Falam ya kharuj ila salati, bai hita masallaci ba, sai na'ibi ne. Fa qatala al-imam, sai kashe wanda yake shine liman, yazunnuhu, yana zato wanga liman Amru ne bin al-Asi. Wa kana al-imam, shi ko limam ya kasance Kharijata na bin Abi Habib, ya za Amru da Asi, shi Kharija ne. Fa ja'a, sai ya zo, wa darabahu, ya buge shi, fa qatalahu, ya kashe shi, fi salat, cikin sallah. Fa amsakuhu, sai ma mu sun karke shi. Qalu, sun ce mai, ma za fa'alta, menene wannan aiki da ka aikata na kashe mutum? Qala, sai ya ce abin da yasa na kashe shi, arahatun nas, na hutar da mutane ne, min Amr bin al-Asi, wai ya hutar da mutane dangane da Amr bin al-Asi, shikenan mutane sun huta. Qalu, sun ce mai, ma qatalta Amra, ai ba Amr ne ka kashe ba, inna ma qatalta Kharija, Kharija ne ka kashe, ba Amr ba. Qala, sai ya ce to aradtu Amran, ni na nuhaci in zaka in kashe Amru, wa arada Allah Kharija, shi ko Allah ya nuhaci wanda zaka kashe Kharija, sai mi kashe ga daga fa qutala, kai tsaye sai sun kashe shi. Wa qutila al-Barq, shi ma Barq an kashe shi. Wa qutila Abdurrahman bin Muljam, sai ma shi ma wanda kashe Sayyidina Ali an kashe shi. Al-mabhasu rabi'a, bincike na huɗu, sababul khilafati baina sahabati radiyallahu anhum, sanadiyar saban da an samu tsakanin su wannan khalifofi, abin nan, wannan sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce al-mashhur, magana wadda take shahararra, anna Talha wa Zubair wa Aisha, mun karanto baya wannan sahabbai guda uku, kharaju, sun fito ne lil intiqami li Uthman radiyallahu anhu, sun fito ne domin su ɗauki fansa ta Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara mai yarda, wa anhum, su ma Allah shi ƙara musu yarda. Wa amma Muawiya, amma shi Muawiya, fa inna Aliyan, Sayyidina Ali, lamma abin nan, lamma akhadha al-khilafa, shi Muawiya shi ko lokacin da Sayyidina Ali ya riƙe khalifanci, azala ba'dal wulati, ya sabke sarwar jagorori, allazi wanda wallahum Uthman, wanda Sayyidina Usman ya nada.
Gwamnoni wanda Sayyidina Usman ya naɗa cikin jihohi. To shi Sayyidina Ali da ya hau sai ya sabke sashi daga cikin su. Wahum, ga wanda ya sabke, wahum sune Khalid bin Sa'id bin al-Asi da kuma Muawiya bin Abi Sufyan, wannan Muawiya. Falamma balaga al-azalu Muawiya radiyallahu anhu, lokacin labari na sabkan Muawiya ya zo mai, an kai mai takarda kenan ta ya sabka. Rafada al-azla, sai ya ki sabka. Wa qala, yace mimman u'zala, mimman ko u'zalu, ta ɓangaren wane ne zan sabka? Ma'ana wannan turo saƙon cewa in sabka. Qalu, sun ce min aliyin, sako daga Sayyidina Ali ne. Qala, sai yace wa aina qatalatu ibnu ammi, to ina wanda sun kashe ɗanwan babana, ɗanwa da ƴan ƙani na damu shi da Sayyidina Uthman. Yace ina waɗanda sun kashe shi? Aina qatalatu Uthman, ina wanda sun kashe Sayyidina Uthman? Qalu lahu, sun ce mai yanzu ba haka dai za ka yi ba, bayi ka dai mai mubaya'a, summa talaba bi qatalati Usman, sannan sai ka nemi wanda sun kashe Sayyidina Usman. Ma'ana kenan eh mubaya'a, sannan daga baya sai abin nan ka nemi wanda sun kashe Sayyidina Usman. Qala, yace la, zance in bari in jinkirta bai taso ba, bal abin da nake so yusallimuni qatalata Usman, a miƙo mini wanda sun kashe Sayyidina Usman, summa ubayi'u, sannan yi mubaya'a. Har idan an ka miƙo min su ni gansu ga su su ne, to zan yi mubaya'a. Malai ce kaga wa zalika anna Muawiya, abin da yasa haka Muawiya kaga ɗauki wannan mataki, saboda kana yara, shi Muawiya yana ganin annahu ala quwwatin fi Sham, yana da ƙarfi ƙasar Sham, in dai har an ka nuna mai su to yana iya yaƙa su kuma ya samu cin nasara. Wa annahu, kuma yana ganin la yufarriq bi hadhihi alquwwa, ba zai sakaci da wannan ƙarfi ba, wannan dama da ya samu ba zai sakaci da ita ba, allati tu'ahhiluhu, wanda take zabar da shi, take ƙara mai ƙarfi, lil intiqami min qatalati Usman, wanda take ƙara mai ƙarfi saboda akai ya ɗauki fansa ga wanda sun kashe Sayyidina Usman. Yana bar wannan dama ta bar shi a bayyar da. Faqala, shi yace la ubayu hatta yuqtala qatalatu Uthman, yace wallahi ba zai yi mubaya'a ba sai lokacin da an kashe wanda sun kashe Sayyidina Uthman. Wa Aliyun, shi ko Sayyidina Ali ya kula yana cewa tubayi'u, a'a kai mubaya'a, a haɗa mai kenan shi mubaya'a, summa yunzaru, sannan sai ayi dubi, ma'ana fi qatalati Uthman, sai ayi saurare akan wanda sun kashe Sayyidina Usman, aga kenan me zai faruwa. Abin da Sayyidina Usman yake so, Ali yake so, ayi mubaya'a, daga baya sai ayi dubi akan wanda sun kashe Sayyidina Usman, a ga wani mataki kuma za a doka musu. Shi ko Muawiya yana ganin ba zai yi mubaya'a ba sai yayi mi, sai an kashe su ko kuma sai an nuna mai su. Kenan in Sayyidina Ali bai ya kashe su, shi mi ya jibinta mai dai al'amari ya gani. Kaga matsalar da saban da an samu. Mal yace fal ikhtilaf, kun ga ashe saɓani baina Ali, tsakanin Sayyidina Ali wa Muawiya radiyallahu anhuma, huwa fi ayyihima qablu, shine cikin wannan abubuwa guda biyu wane na za a rigayi, wanda sun kashe Sayyidina Usman za a riga kashewa ko mubaya, shine fa sabanin su. Mal yace Aliyu yara, Sayyidina Ali yana ganin anna aula, abin da ya dacewa ayyu baya adai abin na adai mubaya'a, summa ba'da zalika, sannan bayan wannan yanzu sai ayi dubi fi amri qatalatu Usman, cikin al'amari wanda sun kashe Sayyidina Usman, inda ma lokacin da tahadabu abin al'umuru, lokacin da al'amura sun ka kwanta, wa yastatibul abin wa yastatib abin wa yastatibul amnu, aminci kuma ya tabbata, to wannan sai a zantan kashe su. Wa Muawiya, shi ko Muawiya kana yara, yana ganin al'akasu, sabanin haka, iz kana yara, ta yanda yake ganin anna awwala shay'in, harko abin da ya kamata a tabbatar, yajibu alaihim, ya zan wajibi a kansu, ay yaf'aluhu, nasu aikata, huwa qatalu qatalati Uthman, shine a kashe wanda sun kashe Sayyidina Uthman. Ba'da zalika, bayan wannan, bayan an kashe su kenan, sai ayi an-nazar fi umuri al-khilafa, fi mawdu'i al-khilafa, sai nan daga baya sai a komo ma al'amarin jagoranci, a tsarin da ya kamata a gudanar da al'amari. Amma a dai a riga dai kashe waɗansu sun kashe Sayyidina Uthman. Malai ce fal khilafatu, kaga saɓani baina Ali, tsakanin Sayyidina Ali wa Muawiya, huwa khilafatu aw lawiyati, shine khilafa na aw lawiyati. Ma mana aw lawiyati? Abubuwa guda bi waye ya cancanta azartar, sabanin su kenan, saɓani na auli abin nan, wani na kamata azartar, hila abin nan mubaya ko a kashe waɗancan, shine saɓani. Wane ne kamata a rigayi, wane ne ya cancanta a yi?
Shi Ali yana ganin ga abin da ya cancanta, shi kuma Muawiya yana ganin ga abin da ya cancanta. Na'am. Wa kana ra'ayu Talha, mal ya ce to kuma abu na biyu, wa kana ra'ayu Talha, ra'ayin Talha wa Zubairu mislu ra'ayi Muawiya, da Talha da Zubair bin Awwam, kai hatta Aisha, duk ra'ayinsu guda ne, da Muawiya duk ra'ayinsu guda ne na mi a dai kashe waɗance wanda sun kashe Sayyidina Usman, sannan duk abin zai biyo baya biyo baya. Shine wa huwa isra'u, shine yin gaugawa bi qatli qatlat Usman, a kashe wanda sun kashe Sayyidina Usman. Ma anna al farq, ma ya ce tare da cewa abin da ke rarrabewa baina Talha wa Zubairu min jihati Muawiya, ɓangaren Muawiya, min jihatin ukhra, shine al'amari na daban. Wanga ɓangare duk ayi kai dai, amma abin da ke rabewa shine wani al'amari na daban gashi. Anna Talha wa Zubairu baya'a, su yi mubaya'a, wa Muawiya lam yubayi ba'du, shi haro bai mubaya'a. Amma ɓangare wancan duk ta ta zo guda. Amma ɓangare na biyu shine an samu saɓani, su yi mubaya, amma shi fa bai mubaya ba har yanzu. Mawqifu sahabati min tilkal ma'arika, to matsayin sahabbai min tilkal ma'arik, ɓangaren wannan ya ƙoƙari sun ta gaba sun gudana. Su sahabbai, tunda akwai sahabbai wannan lokaci masu yawa, to su wane ina matsayinsu, sun shiga cikin wannan ya ƙoƙa ko sun kai? Shine malam abin da zai karantar da mu. Malam ya ce ikhtalafa sahabatu ala salasati tawa'if, sahabbai matsayarsu sun kasu gida uku. At-ta'ifatul ula, tawaga ta farko, Talha wa Zubairu wa Aisha wa Muawiya, tara hazihi ta'ifa, wannan ta'ifa tana ganin annahu yajibu at-ta'jil, abin da zai wajibi shine ayi gaugawa bi qatalat Uthman, a kashe wanda sun kashe Sayyidina Uthman. Kaga ɓangare na farko ko? A ta'ifatu thaniya, ɓangare na biyu, Aliyu wa mamma Sayyidina Ali da wanda ke tare da shi. Abin nan tara hadhihi ta'ifa, wannan tawaga ita ko tana ganin anna awwala shay'in yajibu, farko abin da ya zama wajibi ayyaku ne kasance wa yuhsamu, kuma a zartar da shi, huwa amrul khilafa, shine al'amarin khalifanci, a dai tsari yadda za a jagorantar da al'umma, jagoranci al'umma. Wa ta'jilu, a jinkirta an-nazari, dubi, fi mawdi'i qatalati Usman, sai a jinkirta mawdu'i na a kashe wanda sun kashe Sayyidina Usman, a bashi hadda bai hakkomi kan kama. Kaga ɓangaren Sayyidina Ali kenan ko? Sai ɓangare na uku, a ta'ifatu thalitha, shine Sa'ad wa bin Umar, Allahu akbar, wa Abu Huraira wa Muhammad bin Maslama wal Ahnaf wa Usama bin Zaid kenan, wa Abu Bakrata al-Thaqafi wa jullatu sahaba, da yawa daga cikin sahabbai. Su ko tara suna ganin hadhihi ta'ifa, wannan ta'ifa tana ganin i'tizal al-qital, su kaurace ma yaki kawai, su ba za su kutsa cikin wannan al'amari yaki ba. Eh, babu, ba zo shi nan ba. I'tizal al-qital yasa. Mal ya ce wa sabu hadhihi al-ikhtilafat, abin nan sanadiyar wannan saɓani bi da an samu, a annal umura, wannan al'amura na yaƙi da kun gani, kanat mushtabihatun, akwai shubha cikin ta, ba sai inda zaka ba, ba sai inda zaka shiga ba. Wal waqt, kuma wannan lokacin da wannan al'amari ya kasance, kana waqt fitnatu, lokaci ne wanda yake cike da fitina. Walidhalik, saboda haka, lam yastati ahadun, ba wani ɗaya wanda ya samu ikon ayyata dabbara zalika al'amru, ya tsara wannan al'amari, ya gano ga yanda ya kamata, ga yanda ya kamata. Wa ya tabayyana haqiqatahu, wanda zai gano haƙiƙan wannan al'amari, bi wuduhin, da haskakawa, ya gano ga al'amarin, ga inda gaskiya kawai ai kaza. Al'amari ya mutane su rikice, ba sai inda za su kutsa al'amarin ba, kuma lokaci ne na fitina. To shi yasa an samu wannan saɓani, wasu sun shiga yaƙi, wasu ba shiga ba. Ya mun fahimta ko? Qala al-hafiz Ibn Hajar ya ce inna at-Tabariyya, Imam Tabari kenan, akhraja bi sanadin sahih, ya fitar da hadisi da sanadi ingantacce, anil Ahnaf, daga Ahnaf bin Qais dan Qais radiyallahu anhu, sahabi annabi ne. Qala ya ce laqitu Talha, na hadu Talha wa Zubair ba'da hasar Uthman, bayan an zagaye Sayyidina Uthman an kashe shi. Fa qultu, hinace ma ta'murani, ku biyan ga da miza ku min umarni, wa za yama mubaya'a? Fa inni arahu maqtula, wallahi na ga Sayyidina Usman an kashe shi, wa za ku min umarni Imam mubaya'a? Qala, da Talha da Zubair sun ce mai alayka bi aliyin, muna ma umarni kai dal abin nan, kai mu baya ga Sayyidina Ali. Yace kuma bayan haka walaqitu Aisha, na hadu da Aisha ba da qatl Usman, bayan an kashe Sayyidina Usman, na hadu da tafi Makka, garin Makka tana aikin haji.
Fa qultu, nace mata, mata amuri ko mata murini, mi zaki min umarni, wa zambiya wa zai ma abin nan mubaya'a? Qalat, ita ma ce alayka bi aliyin, ina ma umarni kai ma Ali mubaya'a. Walamma kharaja haula'i, to abin mamaki, lokacin da ya ga wannan ga mutane wanda sun kai mai umarni shi mubaya ga Sayyidina Ali, lokacin da ya ga kuma ga sun hito, to abin da ya dame mai kai shine ya ce walamma kharaja haula'i, lokacin da wannan sun kai to as-sahaba ila ma'arakati Jamal, zuwa ga yaƙin Jamal, wala kum walaqiyahum al-Ahnaf, sai wannan sahabi ya haɗu da su. Fa qala lahum, sai ya ce musu, wallahi la uqatilukum, wallahi ba zai yaƙe ku ba, wa ma'akum ummul mu'minina, tare da ku akwai uwan mummunai. Lokacin ma bai ga Talha ba da kuma Zubairu, amma cikin tawaga war sun ga hito zuwa ga Sayyidina Ali, ya ga akwai Aisha tare da su. To tunda ku akwai Aisha ce, wallahi ba zai yaƙe su ba. Yace kuma wala uqatilu rajulan, kuma ba zai yaƙi, ɓangare na biyu kenan, wala uqatilu rajulan, kuma ba zai yaƙi mutunan da amartumuni, wanda ku da kan kun kai mini umarni bi bai'ati, na cewa imai mubaya'a. Ba zai yaƙe ku ba kuma zai yaƙe shi ba. Kaga shi inda ya tsayawa tai. Wa qad marra bina, mal ya ce ai ya shuɗe gare mu qaul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ali, ko hadisi ya gabaci ne mala yake wadi, mana mun ga hadisin na annabi wanda ya faɗa ga Sayyidina Ali, ya ce ya Ali, ya kai Ali, innahu sayakunu bainaka wa baina Aisha abinna amrun, wani al'amari zai shiga tsakaninka da Aisha, amma duk yanda al'amari ya kasance, farfuq biha, ka tausaya, ka rangwamta cikin al'amarin, kar ka tsananta cikin al'amarin. Qala Ali, Sayyidina Ali ya ce ma annabi lokacin da ya ji haka, ya ce fa ana ashqahum ya Rasulullah, idan wannan abu ya faru kenan ni na abban da gaskiya dai ko har al'amari ya hada da Aisha, kenan ni abban da gaskiya. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce mai la, a'a, ba kai abba ka da gaskiya, walakin sai dai idza kana zalika, har idan wannan al'amari ya kasance, farududuha, duk da zaka yi kamar yadda ita, ila ma maniha, zuwa ga inda amincinta yake. Shi yasa lokacin da an ƙara yaƙin Jamal, shi da kai ne ya ɗauki nauyi sai da an kai Aisha gidanta, tunda umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mal ya ce mawqifu ahli sunna inda Abdurrahman bin Muljim wa qatalat Uthman wa qatil Zubair wa qatalat Al-Hasan abin Al-Husaini wa amsalihim. To waɗanga bawan Allah da an kashe sahabbai, to waɗanga da sun kashe su, menene matsayin ahli sunna ga waɗanga mutane? Ya ne ahli sunna za su ɗauka wannan mutane? Za su ce kahirai na ko za su ce kakana? Ai kun san akwai aqida ta ahli sunna. Su ahli sunna ba su kahirce mai sabo, sabanin wanda su ƴan bid'a, duk yana mutum yake sabo suna yi mai sai kahiri. Yalla mun fahimta. In kaɗan kake aikata sabon Allah, ya ce ma kahiri kake. To amma su ahli sunna ba su kahirta wanda yake musulmi, sai in kai abin da za zama kahiri, kamar shan giya ko kisa misali, ko zina, su gare su ya barka kana mai sabonka sai inda Allah ya da kai. To shine ma da ce menene matsayin Ahlus sunna ga waɗannan mutane? Kun ga dai akwai wanda ya kashe Sayyidina Uthman, abin nan wanda ya kashe Sayyidina Ali, da wanda sun kashe Sayyidina Uthman, da wanda sun kashe Zubair bin Awwam, da wanda sun kashe Al-Husayn jika annabi, da ire-iren su. Qala Imam Zahabi, Imam Zahabi ya faɗa ce Ibnu Muljimin inda na a wurin mu Ahlus sunna mimman narju lahu nara, shina daga cikin wanda muke zaton huta da shi, muna tsammaha mai shiga huta. Eh, amma kuma ɓangare na biyu ya ce wanu jawwizu, kuma muna a halitta mishi annallaha sayajawizu anhu. Bangare na biyu muna halitta cewa Allah yana irin gwamta mishi. Mun fahimta ko? Shine ya tajawazu anhu. Bangare na biyu muna ganin Allah na irin gwamta mishi, shina cikin mashi Allah kenan. Wa hukumuhu, hukumci ne, huwa hukumu qatil Uthman, shine hukumci wanda ya kashe Sayyidina Uthman, shi ma haka muke doka shi. Wa qatil Zubair, da wanda kashe Zubairu, wa qatil Talha, da wanda kashe Talha, wa qatil Sa'id bin Jubair, da wanda kashe Sa'id dan Jubairu, wa qatil Ammar, da wanda kashe Ammar dan Yasir, wa qatil Kharija, da wanda kashe Kharija, wa qatil Husain, da wanda kashe Husain. Wa kullu haula'i, dukkan waɗanga mutane, nabara'u minhum, muna barranta daga abin da sun ka aikata, ba mu goyi baya ba. Mun fahimta ko? Wa nubghiduhum fillahi, kuma muna hushi da su cikin Allah.
Dan su yi abin da ya kamata mu hushi da su. Wala abin nan wa nakilu umurahu, amma muna dangana al'amarin su ila Allah, zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. To malam ne ce abu na ƙarshe ce, aina alhaqu, ina na gaskiya take fi ma waqa'a baina sahaba. Dole idan wani abu ya faru tsakanin mutum biyu, ba a cewa kowa na da gaskiya, kuma ba a cewa kowa makadaci ne, ko sai an samu inda gaskiya take, ko da dai kaɗan ne ce, ko da ba a samu gaskiya san fursan ba, sai an same dai wani ɓangare na gaskiya, a ce a wane ya hi ɗan gaskiya, ko da ba 100% ba. Shi yasa in ga mutum biyu na garrama ko suna kaza ko suna faɗa, kar ka ce duk ba su da gaskiya ko duk gaskiya ga des, a'a, akwai wanda ya gaskiya. To shine za mu gani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa an Ammar, dangane da Ammar bin Yasir, ya ce taqtuluhu alfi'atu albagiya, tawaga wadda take azzalimar tawaga ita za ta kashe shi. Kaga tun nan gaskiya ta fara bayyana ko wanda ko sun kashe shi ba ɓangaren Sayyidina Ali ba ne. Mun gane. Abu nabi kuma, wa qala, har Annabi ya faɗa anil khawarij, dangane da khawarij, Annabi ya ce yakhrujuna, za su hito, ala hin ikhtilafi bainal muslimin, khawarijawa za su hito lokacin da an samu saɓani daga cikin musulmi, lokacin nan za su hito. To wa zai kashe su? Annabi ya ce taqtulu, wanda za ta kashe wa hawarijawa, aw ta'ifatayn bil haqqi, cikin tawaga biyu da za su gwabza tsakanin hawarijawa da su, wanda sun kai kusa da gaskiya su za su kashe hawarijawa. Sai ko ya tabbata Sayyidina Ali shine kashe hawarijawa, kenan shi ya himi ya yi gaskiya. Wa fi riwaya, cikin wata riwaya Annabi ya ce aqrabu ta'ifatayn ila haqqi, cikin tawaga biyu, ba mu kai can ba, cikin tawaga biyu in ji malam ya ce wa fi riwayatin aqrabu ta'ifatayn ila al-haqqi, cikin tawaga biyu wanda sun kai kusa da gaskiya su ne za su kashe hawarijawa. Sai ya tabbata Sayyidina Ali ne. Malam ya ce da haka fal hadisan, wannan hadisai guda biyu sarihan, bayyana ne, annal haqa, cewa lalle gaskiya kana ta kasance aqrabu ila Ali radiyallahu anhu, ta kusa ga Sayyidina Ali. Malam ya ce fal hadisan, har wa hadisai guda biyu, yu nussina ako ya nussani ala anna Aliyan kana aqrabu lil haqqi, wannan hadisai guda biyu suna furucin cewa Sayyidina Ali ya kusa da gaskiya, min mukhalifihi, dangane da wanda sun saba mai, fil Jamal, cikin yaƙin Jamal, ma'ana kenan yayi gaskiya, yayi su Zubair gaskiya. Wa kana zalika, mala ya ce wannan ya kasance, wa kadhalika, haka ma bis Siffin, cikin yaki na Siffin, Sayyidina Ali yayi gaskiya, walakin sai dai lam yusibu al haqqa kullahu, bai samu gaskiya 100% ba. Yayi kusa da gaskiya, amma ba a cewa san fursai yayi gaskiya. Mun fahimta ko? Li'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi kala ya ce al aqrabu ila al haqqi, wanda ya kusa da gaskiya, bai ce a bashi gaskiya. Ka gane ko? La annahu ala al haqqi kullihi, ba wanda yake akan gaskiya duka ba. Walaysa hadha ta'anun fi Ali radiyallahu anhu, mala ya ce kuma wannan ba suka ba ne da Sayyidina Ali, da an ce bai samu gaskiya 100% ba, amma ya yi gaskiya. Mun fahimta ko? Mala ya ce walakin li bayani, dan mi ba a bashi gaskiya 100% ba? Mala ya ce saboda bayani gashi, innal ladhi, waɗannan wanda imtana'u, sun ka riƙe kawunan su, anil musharikati, ba su shiga ba, fil fitna, cikin wannan fitina ta yaƙi, humul ladhina, sune wanda sun ka, humul ladhina, sune waɗanda kanu alal haqqi kullihi, sune da gaskiya 100%. Saboda shi sai Ali ya shiga cikin yaƙi, to akwai wanda sun kaurace ba su shiga yaƙin ba, saboda su ba za a ba Ali gaskiya 100% ba. Malai ce fasalamatu, amintuwa, tsira tana nan li Ali da Sayyidina Ali, kana za ta kasance fil imsaki an alqitali, da a ce ya riƙe bai yaki ba, to da gaskiya tana nan tare da shi 100%. Walidhalika, malai saboda wannan, nadima Aliyu, shi kane Sayyidina Ali ya nadama, lamma ra'a Talha qatila, lokacin da ya ga an kashe Talha yayi nadama. Wa qala, ma ga abin da ya faɗa, ya ce laitani, kai tuna, mittu qabla 20 sana, inda na mutu gabanin shekara 20 ma yayi alkhairi garan da wannan ranar ne ga an kashe Talha. Haka walamma akhbara abin al-Hasan danai, lokacin da ya bashi labari, Hasan bin Ali radiyallahu anhu, Ali ya ba Sayyidina Ali labari billazi haddasa fi Siffin, lokacin abin da ya faru cikin yaƙin na Siffin, dan sheto yana faɗa mai abin da ya faru. Qala, sai Sayyidina Ali ya ce wallahi ma zanantu anna al-amra yasil ila zalika, ban taba zata al'amari zai kai haka ba. Kaga nan ma yana nadama yaƙin Siffin, yanda yayi nadama yaƙin Jamal, yaƙin Siffin ma yayi nadama, ya ce bai taba zata al'amarin zai kai haka ba. Mun gane ko? Wa nadimu Kulluhum, kai duka sahabban da sun kai musharaka cikin waɗanga yaƙoƙi, mal ya ce wa nadimu kullum, dukkanin su yi nadama alal musharikati fi tilkal ma'ariki, dangane da musharaka da sun kai cikin wannan yaƙoƙa. Wala qad asana annabi sallallahu alaihi wasallam al-hasani, ga kuma gashi bayyana annabi ya yabo ga sayyidina Hasan, wa qala, ya ce inna ibni hadha, kun ga wanga danawa, sayyidun, shugaba ne. Wala Allah, tabbas Allah zai sanya shi ayyusliha bihi fi'atai ko abin nan baina fi'ataini min almuslimina, tabbas Allah zai sanya shi ya kasance shine sanadiyyar yin sulhu tsakanin tawaga biyu na musulmi idan sun samu saɓani. Kaga annabi ya yabo gawa sayyidina abin nan Hussein Hassan kai. Fa asna alaihi lisulhu, kaga annabi ya yabo gare shi na ɓangaren sulhu da zashi. Walam yusna ala aliyin lil qitali, amma annabi bai yabo ba ga Sayyidina Ali na yaƙin da ya ai mun ga hadisai ya ce dai za su yi kusa da gaskiya, amma akwai yabo ciki. Ga gani ko? Mala ya ce wasana'u ala aliyin kana liqitalihi ahal najar abin nan Nahrawan. Yaban Sayyidina Ali dai da an kai shine yaƙin da ya da waɗanga mutane na Nahrawan, saboda su abin nan khawarij ne. Faqad asaba alhaqqa, nan Sayyidina Ali ya samu gaskiya kullahu duka fi qitalihi, na yaƙi ne da ya lil khawarij, na khawarijawa da ya yaƙe su. Nan kam ya samu gaskiya san fursan. Amma yaƙin Jamal da an kai ya samu gaskiya san fursan? Yaƙin Sifina da an kai ya samu gaskiya san fursan? A'a. Mala ya ce walidhalika, saboda wannan, lam yahzan ahadun ala qatlihim, ba wani ɗaya daga cikin musulmi wanda sun kai bakin cikin cewa Sayyidina Ali ya yaƙi hawarijawa. Bal kabari ma farihal muslimuna, musulmi su yi farin ciki ƙwarai bi qatl ahlin Nahrawan, da ya kashe waɗanga mutanen hawa abin nan hawarijawa. Wa aliyun, kuma gashi ma Sayyidina Ali da kai ne sajada lillahi shukran, ya sujada domin Allah, sujada ta godiya, lamma qatal ahl Nahrawan, lokacin da ya kashe waɗanga hawarijawa. Walakin na sai dai Sayyidina Ali kuma gashi baka yayi kuka lamma qatal ahl Jamal, lokacin da ya kashe mutane, yayi yaƙin mutanen Jamal, da kanshi yayi kuka. Wa hazina, kuma yayi bakin ciki lamma qatal ahla Siffin, lokacin da yayi yaki ga mutanen Siffin. Wannan ya koka ƙarshen a tarihi khulafa'ir rashidin, kuma shine ƙarshen darasi sai bayan Ramadan. Yanzu za mu tashi wa khalifanci na biyar. Kun san ko ne na Al-Hasan bin Ali. Al-Hasan bin Ali, darasi na 34 kenan. Yanzu sai mu tashi Al-Fasl al-Khamis, khilafat Amir al-Mu'minina Al-Hasan bin Ali. Shi ko ya ho khalifanci duk shekara guda ne da watanni. Shekara guda ne yayi, sai ya sabkai ba Muawiya. Sai an shine annabi ya yabe shi na cewa sanadiyyar shi Allah zai sulhunta tsakanin musulmi. Sai ya ga ya sabka ya ba baban shi yayi alkhairi a ci gaba da tafiya. Shi yasa in abin mutum biyu suna jaya, kaga abin nan akwai fitina, zai ka fitina, ka saki domin a samu sulhu tsakanin al'umma, shine alkhairi. Insha Allah za mu dakanta sai mu yi sallah, saboda har mun ƙara minti 10 da shi lokacin sallar isha ne, babu matsala insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.